بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ci gaba da karatunmu na tafsiri, yau za mu tashi wurin da Allah yake cewa ja'alallahu ka'abatal baital harama qiyaman linnasi shahr harama wal hadi wal qala'ida dhalika lita'lamu anna la ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Nan Allah yana gaya mana, yana cewa jiya Allah ya yi mana bayani akan wato yadda aka haramta farautar dukkan wani abin farauta ga dukkan wanda ya harama da aikin hajji. Idan aka ce ka yi harama da aikin hajji, ka sanya wannan hiramu, to Allah ya nuna mana, ya gaya mana abubuwan da ya haramta mu farauta. Har ma Allah yana gaya mana cewa Allah zai jarabe mu da ababuwan farautan. Za ka ga suna zuwa gabanmu, abin da da sai ka bi da gudu ka kama, sai ka gan shi ya zo gabanka. To saboda Allah ya gani ne, ya gane wane ne, duk da Allah ya sanin, amma a gane a zahiri wane ne wanda zai ji tsoron Allah, wanda idan Allah ya ce kada a yi abu zai bari ya ƙi ya hannu. To bayan Allah ya mana wannan bayanin duka, sai yau yake gaya mana, yake cewa ja'alallahu al-ka'abatal baital harama. Allah ya sanya ɗakin Ka'aba ya zama wato ɗaki ne wanda yake harami. Idan aka ce harami, ana nufin abin da idan ka shiga wurin ka tsira, ko da za ka haɗu da wanda ya kashe maka mahaifi, kana neman shi ka kashe shi, idan kuka haɗu a ɗakin Ka'aba ba dama ko yatsa ka nuna masa, ba dama ka nuna masa ko yatsa ne, ba za ka nuna masa ba. Ba dama karama, ba a rama mugunta ko zaki ba a ramawa a ɗakin Ka'aba, shine ma'anan harami. To Allah ya sa wannan ɗakin haramin nan kiyaman linnasi, wai wajen tsayuwa ne ga mutane, ya koma biya amur dinin, a nan ne suke tsaye da al'amarin addinin su bil hajji, ta hanyar aikin hajji. Ana zuwa ziyaran wannan ɗakin nan. Wa duniyahun, kuma Allah ya sa shi wato wurin tsayuwan mutane ne wajen neman duniyarsu, bi amni dakhilihi, saboda duk wanda ya shiga wurin ya aminta, duk wanda ya shiga wurin ya aminta. Wa adamu ta'arudu lahu, kuma ba wanda zai bujiro zuwa gare shi, ba wanda zai masa haka. Sannan wajabi samaratu kulli shay'in ilaihi, sannan kuma Allah ya janyo dukkan wani samaratin, wato kaya na jin daɗi, kayan marmari, in kaje zaka same su a Makka. Alkabat Baitullahi allazi makkata, wannan Ka'aba wanda yake ɗakin Allah wanda take Makka ɗin nan, to Allah ya sanya ta zama harami, ya sanya ta zama aminci, ya sanya ta wajen tsayin daka wa mutane, ai ma ya kuma biyi masalihu dinihim, abin da da shi ne suke tsaye da maslaha na addinin su wa duniya da duniyar su. Amma dinin, ma'ana addinin su, fa hiya qiblatul muslimina, ita Ka'aban nan ita ce alƙibla ta musulmai gaba ɗaya, fi sa'ir anha'il alam, cikin dukkan wani yanki na duniya. Duk wanda zai sallah Ka'aba zai kallo. Mutum yana gabas da Ka'aba ne, in zai sallah to zai juya ne ya kalli yamma. In mutum yana yamma da Ka'aba ne zai kalli gabas. In mutum yana kudu da Ka'aba ne zai kalli arewa. In mutum yana arewa da Ka'aba ne zai kalli kudu. Ka'aban nan dai ita ne alƙiblan wato dukkan wani musulmi ko mutum yake a duniya. Wa mahalli nuski, kuma Ka'aban nan ita ce mahalli na ibadan musulmi. Duk wani musulmi burin shi shine ya je ya ziyarci wannan ɗakin Ka'aban nan. Nan ne suke zuwa aikin hajji. Wa masalih duniya lil amni, sannan maslaha na duniya kuma nan ne ake samun amincin da allazi yajidu Ahlul Baiti, wanda dukkan Ahlul Baiti na manzo sallallahu alaihi wasallam suka samu wannan amincin. A da, a zamanin jahiliya da kullum ana cikin yaƙi ne da'iman, ba su da wani aminci, sai dai idan akwai watanni wanda ake cewa a watannin harami, ashhurul hurum, wasu watanni ne wanda aka Haramta yaƙi a cikinsu tun a wancan lokacin, tun a zamanin jahiliyyar nan. To waɗannan idan watanni na aikin hajji suka zo, to nan ne sai ka ga mutane suna ta neman kuɗi, suna ta neman abincinsu. Kullum yaksubu quta sanati, kowa sai ya tattala abincin shekara guda. Wai jima'u qawl inqira'il ashhurul hurmi, mutum ya ta ƙoƙari ya tara abinci, ya tara abinci kafin watannin da aka haramta yaƙi su wuce. Saboda idan watannin suka zo, watannin da aka haramta yaƙi, to ko ina ka je za ka je lafiya ka dawo lafiya, ba wanda zai yaƙe ka, ba wanda zai ma tsokane ka da faɗa. To su kuma waɗannan watannin na harama, wato wanda aka haramta yaƙin a cikin watannin guda huɗu ne. Akwai Zulƙida, akwai Zulhajji, akwai Almuharram, sannan akwai Rajab. Waɗannan su ne watanni huɗu wanda aka haramta yaƙi a ciki. To shine Allah ke gaya mana wa shaharal harama. A gani da watannin nan na haramcin yaƙi, su ma Allah ya sanya su lokaci ne na tsayuwan dakan mutane su nemi abin da za su nema na abinci. Wal hadaya wal qala'ida, sannan da hadaya, hadayan da mai aikin hajji yake badawa, wal qala'ida, da abin da ake rataya wa hadayan nan. Nan a wannan ayan Allah ya ambaci abubuwa guda huɗu, ya sanya abubuwa guda huɗu na aminci ne ga mutane kuma abin tabbatarwa ne a gare su. Na farko dai ita kanta Ka'aba, sannan da watan nan na harami, watannin nan na haraman yaƙi wanda aka haramta yaƙi, sannan hadaya. Idza qallatil insanu hadayan kazalika, in mutum ya rataya ma hadayansa kalada, ma'anan kala'ida a nan shine idan ka sai dabban da zaka yi hadaya da ita, to sai ka samu takalmi kamar slippers, sai ka huda, sai ka ɗaura igiya, sai ka ɗaura mata a wuya. Idan ka ɗaura mata a wuya, ko da ta ɓata a hannunka, duk inda ta nufa da an ganta an san wannan dabban hadaya ne. To za a iya kamawa a yanka a ci, kai kayi hadaya. Ala ayi halin ba za a ce saboda ɓacewan dabban ka hadayanka ba ta yi ba. Duk wanda ya gani ya san na hadaya ne, da haka zai kama yanka, hadayanka ta yi kenan. To Allah ya ce zalika, wannan abin da muka sanya muku da ta'alamu, don kusan cewa anna shi Allah ya alam, ya san ma fi samawati ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani da dukan komai. Fa inna zalu zalika li jalbil masali lakum, wannan abin da Allah ya sanya muku, ya sanya muku ne don ya jawo muku maslaha, wa daf'ul madari ankum, kuma ya tunkuɗe muku dukkan wani cuta qabla wuqiha, kafin aukuwar cutar nan. Dalilun ala ilmihi, wannan hujja ne cewa Allah ya san komai, bima huwa fil wujudi, da abin da ke cikin talikai, duk wani abu da halitta za ta yi ko wanda ta yi ko wanda take yi, to Allah yana sane da shi. Wa ma huwa ka'inun, da abin da ya kasance da wanda zai kasance, duka Allah yana tare da wannan. Na'am.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Allah ce ilamu, ku sani, ana shi Allah shadidul iqabi, mai tsananin ukuba ne, li adaihi, wato ga makiyansa. Su makiyan Allah a nan ba wai wanda yake gaba da Allah ba ne. Misali ka ce kai ka ɗaura ɗamara kana gaba da Allah, saboda gaba da Allah ba zai yi maka ba. Shi Allah babu wani halitta da ya isa ya amfanar da Allah, sannan babu wani halitta da ya isa ya cutar da Allah. Allah yana faɗi da kansa yana cewa a ya ibadi innakum lan tablugu naf'i fatanfa'uni, bayina ba za ku taɓa kaiwa matsayin da za ku amfane ni ba, balle ku amfane ni. Kuma walan tablugu durri fatadurruni, ba za ku taɓa kaiwa matakin da za ku iya cutar da ni ba, balle har ku cuce ni, in ji Allah subhanahu wata'ala. To shine ya ce ku sani, ilamu, ku sani, anna shi Allah shadidul iqabi, wallahi mai tsananin ukuba ne li adaihi, ga makiyansa. Makiyansa su ne waɗanda Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da shari'a, sun kuma sani sako ne daga Allah, amma suka ki karɓa, suka ce ba za su yi amfani da shi ba. Dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce su yi, suka ce ba za su yi ba. To wannan su ne kamar makiyan Allah kenan. Kaza Allah ya ce a adaihi, to yana nufin waɗannan ne waɗanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi watsi da abin da aka aiko shi na shari'a. To waɗannan su ne a Allah. To Allah yana sanar da su sani shi mai tsananin hukuma ne. Sannan ga muminai kuma Allah ya ce wa annallaha gafurur rahim, Allah kuma shi mai yawan gafara ne li auliyahi, ga masoyansa. Masoyan Allah su ne waɗanda kullun shirye suke su ji Allah ya ce a yi kaza su aikata, kullun shirye suke su ji Allah ya ce a bar kaza su guje shi. Waɗannan su ne masoya Allah.
Waɗanda suka karɓi annabi manzo sallallahu alaihi wasallam hannu bibbiyu, abin da ya faɗa suka karɓa, abin da ya hana su akai suka hannu, kamar yadda annabi yake faɗi, za amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum, duk abin da na umurce ku da shi ku aikata daidai gwargwadon ikon ku, wa ma nahaytukum anhu fantahu, abin da na hane ku kuma ku hannu. To waɗanda suka bi wannan, suka bi umarni, suka nisanci hani, to su ne masoya Allah, wanda Allah yake ce musu annallaha gafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimun, Allah mai jin kai ne. Shi ya gaya mana a wannan aya, ya ce shi Allah shadidul iqabi ne kuma gafurur rahimu ne. Kaga shi al'ada Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan alqur'ani duk in ka ji ya ambaci azaba to sai ya rubanya shi kuma da rahama. In ka ji ya ba da labarin azaba to zaka ji labarin rahama ya biyo bayansa, kamar yadda ya faɗi a wannan ayan, ilmu anna la shadidul iqabi wa anna la ghafurur rahim. A wata ayan zaka ji yana cewa nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Ya rasulullahi, ka gaya wa bayina ni ne mai gafara, ni ne mai jin kai, sannan azaba na kuma shine azaba mai raɗaɗi fiye da kowane azaba da za a yi maka. A wata ayan kuma ka je yana cewa wa yuhazzirkumullahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibadi. Allah yana tsoratar da ku kansa, lalle lalle ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. To kuma sai ka je a ƙarshen aya ya ce kuma Allah mai rausasawa ne ga bayinsa. To ba Allah baya faɗin azaba zallanta kawai ya faɗi azaba bai biyo bayan ta da rahama ba, baya faɗi. Kamar yadda wani wurin zaka je yana cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Shi duk inda kaga tsanani to sauƙi yana nan tare da shi, duk inda kaga tsanani sauƙi yana nan tare da shi. To shi sa nan ma yake gaya mana da ya faɗi azaba to sai ka ga ya bi bayan shi kuma da rahama. Na'am. Ma'ana rasulu.
ما على الرسول إلا البلاغ، إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ce ma ala rasul illa balag, ba wani abin da ya zama wajibi akan manzo illa iyaka isar da sako. Shi ɗan sako ko manzo idan aka aike shi nashi kawai ya isar da saƙon da aka aike shi ya isar. Za ka ji a wani wurin manzo Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam fama ballagta risalatu.
ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالتي والله يعصمك من الناس.
To ka gani ya rasulullahi, ka isar da abin da aka saukar maka daga Allah. Idan baka aikata haka ba to baka isar da sako ba. Duk abin da ka san Allah ya baka ka isar. Wani wurin yana cewa fasda bi wa tumar.
وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين.
Ya rasulullahi, abin da aka umurce ka kawai ka gabatar, ka bayyanar, ka kira, ka kawo da kai gabar mushrikai abin da za su faɗi maka. A'a, ka isar kawai da abin da aka umarce ka da shi. To shine nan ma yake gaya mana ma ala rasul illa bala, ba wani abu akan mun zo illa iyaka isar da sako kawai. Wallahu ya alamu, Allah ya san ma tubduna, abin da kuke bayyana wa min al'amali na aiki, wa ma taktumuna, da abin da kuke boyewa, tukfuna minhu, na aikin nan, fa yujazikum, zai sakanta muku da shi ranar lahira. Kowa abin da ka aikata akan shi za a yi maka sakayya. In ka aikata nagari to za a yi maka sakayya akan ayyukanka nagari. In ka aikata zunubi za a yi maka sakayya akan ayyukan zunubin da ka aikata. Na'am.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Allah yana gaya manzo ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah, la yastawil khabisu wa tayyibu, da mummuna da kyakkyawa ba sa haɗuwa. Ma'ana da halal da haram ba sa haɗuwa, ba sa haɗuwa, kowanne hanyarsa daban. To Allah yana gaya mana ne, idan ya gaya maka da mummuna da kyakkyawa ba sa haɗuwa, to ana so rayuwanka gaba ɗaya ka tattara wajen aikata abin da yake kyakkyawa ne, ka nisanci mummuna domin ba za su haɗu ba. Ko ka aikata, in ka aikata kyawun ayyuka guda 10, ka aikata munana guda 10, ba haɗa su za a yi ba. Idan aka je wajen yi maka hisabun ma ware su za a yi, a sanya mummuna a wannan ɓangare na skeli, a sanya kyakkyawa a wannan ɓangare na skeli. Duk wanda ya rinjaye wani shi kenan ɓangaren mutum ya nufa. Idan kyawun ayyuka ne suka rinjaya, falillahi alhamdu, aljanna za mutum zai tafi. Idan munanan ayyuka ne suka rinjaya kuma, wa iyazu billahi, mutum sai wuta kenan. To Allah tun a duniya ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mana da mummuna da kyakkyawa ba sa haɗuwa, da haramun da halal ba sa haɗuwa. Walau ajabaka kasratul khabisi, Ko da yawan wannan mummunan aikin ya baka sha'awa, ko da yawan wannan mummunan abin ya faranta maka rai, to ba zai taɓa haɗuwa da kyakkyawa ba. Ba zai taɓa haɗuwa da kyakkyawa ba. Kasar turabisu da haka fattakullaha, kaga Allah sai ya gaya mana nan, to ku ji tsoron Allah. Ma'anar ku ji tsoron Allah a nan, ku bar aikata mummuna, ku aikata kyakkyawa. Tsoron Allah shine yake hana ka aikata mummunan aiki. Tsoron Allah shine yake sa ka aikata kyawawan ayyuka. Ku yi tsoron Allah fi tarki wajen barin munanan ayyukan nan, ya ulil albabi, ya kuma abota hankali, da Allah kuma tuflihuna, ko kwa samu babban rabo, tafuzuna, ku rabauta. Shi in ka ji Allah ya ce ulil albabi, wato su ne masu hankali waɗanda suka yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Bayan sun yarda da ita kuma, ita dama kalmar la ilaha illallah mahallinta zuciya ne. Idan zuciya ta kudurta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, daga nan shi kuma baki sai ya furta. Idan baki ya furta, su kuma gabai sai su aiwatar. Abin da gabai za su yi na aiwatarwa shine idan zuciya ta kudurta la ilaha illallah, baki ya furta, to ana so su kuma gabai su aiwatar. A ga gabai suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna aikin hajji, wani aiki ne na gabai. To hakan shine yake tabbatar da lallai la ilaha illallah ta tabbata a cikin zuciya. To idan aka samu wannan, to mutum ya zama ulul albabi kenan, ya zama abocin hankali. Amma wanda bai da hankali shine wanda zai tafa ganniya a rayuwar duniya ba tare da tunanin menene zai je ya dawo ba, ko menene rayuwarsa za ta kasance gobe kiyama, ranar gobe kiyama yaya rayuwarsa za ta kasance. To wannan shine mara hankali. Aka san haka kuma shine ma'abota hankali, ulul albabi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
Wannan aya Allah ya saukar da ita ne ta dalilin lokacin sabon manzon Allah suna yawaita tambaya. Idan suka fara yin manzon Allah tambaya, a yi ta tambaya, su ta tambaya. Wataran suka dinga mai tambaya har sai da manzon Allah ya fushi. Da ya fushi sai yake cewa ba tambaya ba ne, to ku yi ta tambaya. Ku ta tambaya, kowa ya tambayi duk abin da kuke so, ku ta tambaya. Ni kuma in Allah ya yarda sai na amsa muku a nan wurin. Ko me ku tambaya. Suka dinga wannan, sai wani ya miƙe, ana cewa shi Abdullahi bin Huzafa. Shi dama ana tuhumar shi, ana ganin kamar cewa ba shi da uba, shi Abdullahi bin Huzafa ɗin nan. Sai ya ce, ya Rasulullahi, man abi? To wai ya Rasulullahi, waye babana? Bai gane cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi fushi ba ne da ya ce komai a tambaya. Sai ta sai ya ce, to wai ya Rasulullahi, waye babana? Sai manzo Allah ya ce, babanka shine Huzafa. Huzafa. Sai wani sake miƙewa ce, ya Rasulullahi, babana yana ina? Baban nashi ya rasu. Sai manzo Allah ya ce, abuka finnari, babanka yana wuta. To da jin haka sai Sayyidina Umar ya zo gaban manzo Allah, sai ya durƙusa, ya sa gwiwar shi a ƙasa. Ya ce, ya Rasulullahi, wallahi mu mun yadda. Manzo Allah yana ta ku tambaya, ku tambaya, kowa ya tambaya, ba dai tambaya ku zo ba, to ku ta tambaya. Su ba su gane ba, sun ɗauka manzo Allah yana cewa tambaya ne ba da amsa, ba san cewa yayi fushi ba ne. Sai na Umar sai ya gane haka, sai maza ya zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa gwiwar shi a ƙasa. Yana sa gwiwar shi a ƙasa ya ce, ya Rasulullahi, radina billahi rabban wa bil Islami dinan. Wallahi mun yadda Allah shine Ubangijinmu, musulunci shine addininmu. Kuma ya Rasulullahi, mun yadda wa bi Muhammadin nabiyyan, mun yadda kai annabi Muhammad kai ne annabinmu. La nas'alu an shay'in, ba za a sake tambayar wani abu ba nan, ba wanda zai sake tambayar wani abu nan. Sai na Umar dama kowa ya san shi, in yi magana dole ne kamar magana, in ba ka ba ko to yanzu kanka zai rabu da wuyanka. Ce wallahi ba za mu sake tambayar wani abu ba ya Rasulullahi. To da anan take sai Allah ya saukar da wannan aya. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Kafin ayan ta sauka, a wani ya tambayi manzo Allah ya ce, wai ai jibu alaina alhajj kullu amin, wai ya Rasulullahi, aikin haji kowane shekara ne dole sai mun yi aikin haji? Sai manzo Allah ya shiru. Mutumin ya sake maimaitawa, ya Rasulullahi, tambayan ka nake, kowace shekara ne sai mun yi aikin haji? Manzo Allah ya shiru. Ya sake maimaitawa har su uku. Sai manzo Allah ya ce, zaruni ma taraktukum, kai duk abin da na bari ban faɗa ba to kuma ku bashi. Duk abin da kuka ji ban ce wannan haram ba ne to ku bashi, ban ce wannan halal ba ne ku bashi, kada ku tsananta tambaya.
Ya ce lau qultu na'am, wallahi tambayar nan naka da zan ce eh. Ya ce to ya zama wajibi ga musulmi duk shekarar duniya sai ka je hajji. Manzo Allah ce da zan ce eh haka ne. Ya ce to ya zama wajibi dole kowane musulmi duk shekara sai ya je hajji. Duk shekara sai ya je hajji. Kuma wallahi da ba za ku iya ba, kaga za ku rayu kuna ta samun Allah kenan. Allah ya ce ayi, kun ce ba za ku yi ba. To ya ce za a matukum bi shay'in fatu min masadatun, hadisin da muka ja da su. Duk abin da na umurce ku da shi ku aikata gwargwadon ikon ku. Wai za na haitu kuma an shay'in fajtanibu, idan ku Nana ku abu to ku hannu gaba ɗaya. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala ahalla ashiya'an, ya ce Allah ya halatta wasu abubuwa. Wa harrama ashiya'an, ya haramta wasu abubuwan. Wasu kata ana ashiya'an, wasu kuma yayi shiru, bai ce halal ba ne, bai ce haram ba ne. Gairi gafilin, ba wai Allah ya manta ba ne, a'a. Da haka fala tafhasu an zalika, kar ku ce sai kun tsananta bincike akan haka. Kullu malami zukar fi tarimin wala talilin, duk abin da ba a ce haramun ba ne, ba a ce halal ba ne, wa huwa mimma sakata Allahu anhu, yana daga cikin abin da Allah ya yi shiru akai. Wa huwa ma'fuun anhu, to kuma wannan Allah ya afuwa akai, in ka aikata ba komai. Duk abin da kaji Allah bai ce halal ba ne, bai ce haram ba ne, to wannan ko ka aikata shi babu komai. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la tasalu an ashiya, kar ku tambaya, kar ku yawaita tambaya akan abubuwan da in tubda lakum tasuku, ana bayyana muku kuma abin zai zo ya bata muku rai. Misali, an ce wani ya tambaya ya ce shi yana so a gaya mishi wane ne kakan shi, aka ce kai dan wane ne, jikan wane. Ya ce shi kuma wanan fa shi, aka ce shi jikan wane, wanan fa jikan wane, wanan fa jikan wane. Ana cikin sai aka ce daga nan kuma zuwa gaba duk ƴan uwan iyayenka arna ne, duka arna ne. Daga nan sai hankalin shi ya tashi kuma. Yanzu duk wannan matsayin da nake da shi a musulunci, dama ashe ni asalin mu ba musulmai ba ne. Sai manzo Allah ya ce to ku daina yawan tambayoyi. Eh, wannan ayan ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Kar ku tsananta tambaya akan abubuwan da in aka bayyana muku za su bata muku rai, za su tayar muku da hankali. Kar ku yawaita tambaya. Wani wurin zaka ji Allah yana faɗi yana cewa fa inna ma ahlakal ladzina min qablihim min qablikum kasratu masailihim. Waɗanda suka zo kafin ku, wallahi abin da ya hallaka su yawan tambayoyinsu, yawan tambaya komai. Ko mutanen Annabi Musa, ai abin da ya wahalar da su kenan. Sun ga dan uwansu a mace, suna so su san waye ya kashe musu dan uwa, ko dai a biya diyya ko su rama, amma ba san waye ya kashe ba. Suka zo wani annabi Isa suka ce a gaya mana waye kashe mana dan uwa tunda kai annabi Allah ne. Allah ya ce kawai su yanka saniya. Su yanka saniya, in suka yanka saniya su dan yanki wani ɓangare na jikinta ko tsiyanta ko halshenta ko ina ne, idan suka bugi mamacin da shi zai tashi ya gaya musu wane ne ya kashe ni, kuma ya koma ya mutu. To kaga da aka ce ku yanka saniya, abin da ya kamata su yi kawai su je su kamo saniya su yanka. Qalu dura na rabbaka yubayyana na mahi. Suka ce to ka kira Ubangiji na ka roke shi ya bayyana mana wata irin saniya. Allah ya ce musu saniya mai kama kaza, mai kaza ma kaza. Suka sake cewa udu na rabbaka yubayyana lana ma launaha. Kira Ubangiji na ka tambaye shi ya gaya mana wata irin launi saniya. Ya sake gaya musu mai kama kaza, mai kaza, mai kama kaza. Suka sake cewa ka sake kiran Ubangiji ka udu na rabbuka yubayyana lana ma hi innal bakara tashaba alaina. Ya dai bayyana mana wata irin samu wannan san tarihi ta gare mu. To sa'an su a wannan nakarkin sai suka ce wa inna insha Allahu la mutadu. In Allah ya daga yanzu aka faɗa mana za mu gane. To manzo Allah ya ce da ba su ce insha Allahu nan ba. Tun zamanin Annabi Musa fa ya ce wallahi da har yanzu ɗin nan, yanzu da muke zaune nan, da har yanzu ba su gane san ba. Da har yanzu Allah yana nan yana gaya musu me kama kaza. In suka sake tambaya a ce musu me kama kaza. In suka sake tambaya a ce musu me kama kaza. To da suka dinga wannan kokwanton sai da ya zama na san da aka samu wanda ta tattarar da dukkan wannan abin da ake nema, to kuɗinta sai da ya kusa fin ƙarfin kuɗin garin. Saboda me? An ce kuɗinta sai an yanka ta, sai a buɗe fatanta. In aka ɗaya fatan nata aka buɗe, to za a dinga zuba kuɗi ne, za a dinga zuba kuɗi sai an cika fatan dam da kuɗi, shine kuɗinta. Wanda ko lokacin da aka ce ku yanka sa, da sun kamo kowane irin sa ne suka yanka ta yi, kowane irin sa suka kamo suka yanka da shi kenan ta yi. To Allah ya gaya mana a Ku daina tambaya akan abubuwan da idan aka bayyana muku za su bata muku rai. Idza sa'altum an ashiya'i hina yunzal alqur'ani, lokacin da ake saukar da alqur'ani. Saboda idan kuna yawan tambayar manzo Allah lokacin ana saukar da alqur'ani, kuna tambaya Allah zai saukar da aya ya bayani akai. In kai tambaya akan zuri'an ku ne yanzu Allah zai saukar da aya a gaya maka zuri'an ka, kila daga baya ma ka ji zuri'an ka Yahudawa ne kila, ko Majusawa ne, ko asalin kafirai ne irin na da. To ku daina wannan yawan tambaya. Hina yunzal alqur'ani to tubda lakum, ana saukar da alqur'ani shi zai bayyana muku. Idza sa'altum ana shiya'a fi zamanihi, idan kuka tambayi abubuwa a cikin zamanin manzon Allah, la budda an yunzal alqur'ani bi ibda'iha, ba makawa qur'ani ya sauka da bayanin ta. Wa mata abdaha, kuma duk lokacin da qur'ani ya bayyana asalin abin, sa'atkum, za ta bakanta muku rai. Da haka fala tasalu anha, kar ku tambaya akan ta. Kar afallahu anha, wanda kuka yi tambayoyin na da to Allah ya yafe muku, Allah ya yafe muku, fala ta'udu, kar ku dawo ku sake. Wallahu gafurun, shi Allah mai yawan gafara ne, halimun, Allah kuma mai haƙuri ne. Allah yana da haƙuri, ba don Allah yana haƙuri da mu ba da tuntuni ya karar da mu. Na'am, kar sa'ala.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Na'am. Allah ya ce to irin wannan tambayan ka haka ma hadisin da suke nan. Kar sa'alaha qaumun min qablikum. Jama'an da suka zo kafin ku sun yi irin waɗannan tambayoyin. Sun ma zuba biya kafirin, sai suka waye gari suna kafirai. Saboda sun tambaya sai aka nuna musu ai da babansu kaza ne a kafirci ba kaman shi, shine kaza, shine kaza. To sai mutum ya ji su kuma yana so ya gaji baban shi, ko yana so ya gaji kakan shi, ko yana so ya gaji kakan kakan shi don ya tabbatar da martaban gidansu. To kuma za ka koma ka kai gado irin nasin, dole sai ka bar musulunci ka koma kafirci. To wasu ta dalilin hakan sai suka koma kafircin. To shine Qur'ani yake gaya mana qad sa'alaha qaumun min qablikum summa asbahu biha kafirina. Zazzalar musulmina, nan an tsawatar da musulmi ne an tarimil halali, su daina haramta halal. Domin duk wanda ya haramta halal to kamar ya halatta haramun ne, kamar ya halatta haramun ne. To ana so mu daina wannan. Na'am, ma ja'ala Allah.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Na'am, ma ja'ala Allah, Allah bai sanya ba a cikin shari'a min bahiratin, wa wata dabba da ake ce mata bahira, wala sa'ibatin ko sa'iba, wala wasilatin ko wasila, wala hamin ko ham. A cikin dabbobi ne suka sami su wannan sunayen. Kafiran Qurayshawa ne suka sanya wasu abubuwa daga cikin raƙumansu wanda wannan an ware su ne don gumaka zalla. Ita bahira ita ne wanda an hana tatsan nononta kwata-kwata, ita wai wannan na gumaka ne. Wala ya libu ahadin minan nasi, wani mutum daga cikin mutane ba dama ya tatsi nononta. To farkon wanda ya mai da dabba ta zama wannan bahiran, kuma ya mai da sa'iba ta zama sa'iba, shine Amr bin Luhayy. Wani mutum yana ce masa Amr bin Luhayy, ba Quraishi ne, shi yana kan addinin Annabi Ibrahim ne har zuwa wani zamani. Ya daɗe yana bin addinin Annabi Ibrahim har zuwa wani zamani. To shine farkon wanda ya keɓance waɗannan dabbobi ya ce na gumaka ne, dabba mai kama kaza na gunki kaza ne, dabba mai kama kaza na gunki kaza ne, dabba mai kaza kaza na gunki kaza ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam rana yana faɗi yana cewa ra'aitu Amr bin Amir bin Luhayy al-Khuzai yajuru qasbahu fi an-nar. Yace wallahi na ga Amr bin Luhayy, shi wannan din da Amr dan Luhayy ɗin nan, wallahi na gan shi a wuta yana tafiya yana jan mayafinsa a cikin wutan jahannama. Shi wanda ya ware waɗannan dabbobin ya ce wannan dabban na gunki ne, akwai wanda ba a ɗora mata kaya, akwai wanda ba a hawanta, akwai wanda ba a cin namanta, akwai wanda ba a tatsan nonanta. Dama su huɗu ne. To manzo Allah ya ce wallahi na gan shi a wuta yana jan mayafinsa. Yana jan mayafinsa. Ita sa'iba wai wannan an riba ce ta ne na gumaka ne, fala yuhmalu alaiha, ita ne ba a ɗora mata kaya. Ita kuma wasila ita ne wato farkon haihuwar raƙumi wanda aka haife ta tana budurwa. Aka haife ta tana budurwa, wanda take bi mata kanwata ita ma budurwa, to wannan farkon ita ne ake ce mata wasila. Da haka ita ma na gumaka ne.
Ita ma ba a hawanta, duk na gumaka ne. Alwasilatu wasalar idahuma bil ukhra, ita wasila ita ne wanda aka haifi ɗaya mace aka sake haifar daga manta ita ma mace. Sai kuma hamu, ita kuma shi kuma wannan fahalul ibli, wai bijimin raƙumi ne, yudrabu daraban ma'adudan, za akan yi mishi zanunnuka, sukan yi mishi zane ƙididdigaggun zane, wani a ce za a zana shi 12, wani a ce kaza, wani a ce kaza, wani a ce kaza. To idan aka gama mishi wannan zanen, to shikenan sai a bar shi kuma, ba maganan hawa, ba maganan ɗora kaya, ba magana a yanka shi, wai shi wannan na gumaka ne shi ma. To shine Allah yake cewa ma shara Allahu lahum hazil baha'ir wala sawa'iba, Allah bai shar'anta musu wannan abubuwa ba, walakin allazina kafaru, sai dai su kafirai, yaftaruna ala Allahi alkaziba, su ne suke kirkiran ƙarya su dora wa Allah fi zalika cikin wannan, wani nisbatu ilai, da dangana ƙaryan zuwa ga Allah. Wa aksaruhum, yawancin su la yaqiluna, ba su da hankali ne, ba su hankalci cewa anna zalika iftira'an, wannan ƙarya ba ne, li'annahum qalladu fihi abahum, domin wai sun dogara ne ko sun rataye ne ga abin da iyayen suke aikatawa, shine su ma suke aikatawa. Wai zaki lahu.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا ولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Wai zaki lahum, ire-iren waɗannan mutane idan aka ce musu ta'alau, ku zo ku tarar da kai ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku imani da shi, wa ila rasul, kuma ku imani da wannan manzo ɗin nan, ku yarda da hukuncin sa, min talil ma haramtum, wajen halalta abin da kuka haramta da ɗin nan. Qalu, sai kai suna cewa hasbuna ma wajanna alaihi aba'ana, mu ba abin da muka sami iyayenmu suna kai wallahi ya ishe mu, min addini, na addini, wa shari'a, da shari'a. Wannan ita ce al'adarsu, dukkan lokacin da wani mai shirya ya zo sai su ce hasbuna ma wajanna alaihi aba'ana, abin da muka sami iyayenmu a kai mu ya ishe mu, abin da suke cewa kenan kowane lokaci. Qala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an, wai suna zaton hakan su abin da iyayensu suka zo musu da shi ya isar musu, ko abin da iyayensu suke kai suka same su a kai ya isar musu, ko da kuwa iyayen nasu la ya'lamuna shay'an, ba san komai ba, wala ya taduna, ko da ba a shige suke ba, ba su shige tuwa ilal haƙƙi, zuwa ga gaskiya, sun yarda da hakan. Taqalidul abayi idza kana al abayi mutalina falhamdulillah. Ɗamfara da iyaye, idan iyayen nan suka zamo salihai ne, to falillahi alhamdu, ana buƙatar haka. Mutum ya taso ya tadda babansa shine babban malamin garinsu, ko babban limami a garinsu, ko shine mai ba da ilimi a garinsu, to ka ɗamfara da shi, ka jingina da shi, ka gaji abin da mahaifin naka yake yi, wannan falillahi alhamdu, ana buƙatar wannan. Ko yaro ya taso ya tarar da mahaifinsa shine mafi ibada a garinsu, to shi ma wannan yana da kyau haka. Amma ka taso misali ka tadda mahaifinka ana ba da labarin cewa lokacin mahaifinka ranar babu wanda ya fi shi zalunci a gari, ka ce ni ma sai na gaji babana. Babu wanda ya fi shi mugunta, ka ce sai na gaji babana. Babu wanda ya fi shi taɓargaza wajen faɗin munanan kalamai, ka ce ni ma sai na gaji babana. To irin wannan gadon shine ba a so. Amma gado, kyakkyawan gado, a wannan falillahi alhamdu ana buƙatar wannan. Mutum ya taso ya tadda gidansu gida ne wanda ake girmamawa saboda addininsu ko saboda iliminsu, to wannan ya gado a falillahi alhamdu ana buƙatar wannan. Wai za da lula budda min dalali, idan iyayen mutum batattu ne kace za ka yi gado da su, to kai ma shikenan za ka zama batacce. Qur'ani yana ba mu labari, yana cewa, yana ban wasu mutane, yana cewa allazina atainahumul kitabi wattaba'tum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatuhum. Waɗanda muka ba su littafi suka riƙi littafin kuma zuriyan suka bi bayan su, su ma za mu riskar da zuri'an nasu da su. Ana nufi idan aka je lahira ne, yawma nadu kullu unasin bi imamihim, ranar da Allah ya ce kowace mutane za mu kira su bi imamihim, da jagoransu, kowa da jagoransu za a kira shi. Da haka yau idan ka rasu, idan ya zama a rayuwanka kai ka ɗamfara da wani malami ne, da faɗansa kake aiki, da hannunsa kake hannuwa, ko da garinku ba ɗaya ba, ko ƙasanku ba ɗaya ba, to ranar lahira a tutar shi za ka taso. Idan yau aka ce ka ɗamfara ga wani tsinanne ne a duniya, Wanda duniya ta tsine mishi. Yanzu misali, a cikin ranaku na shekara akwai wata rana da aka ware wai ranar Bammali. Kowa san Bammali shine shugaban mashaya na duniya, musamman wiwi da sauransu haka. To ya rasu har da rana da aka ware a duniya na tunawa da shi, suna ce ma ranar Mali Day. Idan wannan ranar ta zo, to wai shan wiwi kamar halal ne ga kowa. Akan sha ta har ya wuce ka'ida, akan sha ta sha na fita hankali. Duk inda ake shan da zaka je ka tara an kawo ta, an tanaje ta, ka zo ka sha iya shan ka saboda mai tunawa da babban shehin su shine Bammali. To shi ma wannan, ko ka taba ganin Bammali ko baka taba ganin shi ba, to ya zama imaminka. Ranar lahira Allah zai tashe ka tare da shi. Yawma nadu kullu unasin bi imamihim ɗin nan. Kowanne idan ya kasance a kai kuma wani malami ne kaɗan fara da shi, mu ɗauka misali kai mai son karatun Alƙur'ani ne, ya zama na cikin makarantar Alƙur'ani ba wanda kake so irin, mu ɗauka misali mu ce, menene sunan limamin makaɗin nan? Sudais, Abdurrahman Sudais. Kana kwaikwayon irin karatun shi, kana da ka ji karatun sai ka natsa, shi kake kwaikwayo komai da komai. Yana daga cikin imamin ka, za ta ka tare da shi. Idan kuma a ɗayan ne, ga sunan kala kala ƙura'u ɗin, kowanne haka za ta ka a cikin zumuran shi tare da shi. To da haka dole ne mu dinga sanin da wane ne za mu ɗamfara wajen gudanar da rayuwarmu, musamman rayuwa ta addini. Kuma shi dama musulmi abin da ake so da shi shine kullum kada ya manta cewa shi musulmi ne. Duk abin da za ka yi na rayuwa, a harkar neman kuɗinka ne, a harkar aikin ƙarfi ne, a harkar wasanni ne, ko da kai ɗan ƙwallo ne ko ɗan mai, to kar ka manta da addininka. Muna kallo a cikin yan ƙwallo akwai wanda ba su mantawa da addininsu. In za su shiga fili za su ga sun ɗaga hannu sun yi addu'a sun shafa. In suka ci ƙwallo abin murna ne, maimakon su ihu su tsalle sai ga sun yi sujada, suna gode wa Allah da ya ba su wannan dama. To ire-iren wannan kaga ba su manta da addininsu ba. To kada ka yadda ka manta da addininka, domin baka da wani jagora da ya wuce wannan addinin naka. Ranar lahira shine wa abin da zai jagorance ka, da abin da ka tara a duniya da duk abin da ka samu a duniya a nan za ka bar shi. Manzo Allah yana faɗi yana cewa akwai abubuwa guda uku da suke bin mamaci, wato idan mutum ya mutu, amma idan suka kai shi kabari guda biyu za su dawo, guda ɗaya zai kasance tare da shi. Abin da ke tattare da mamaci na farko akwai ahalinsa, ‘yan uwansa, akwai dukiyarsa, sannan akwai aikinsa. To duka waɗannan kowanne yana tare da shi har zuwa lokacin da zai rasu, har zuwa lokacin da za a kai shi makabarta. To idan aka kai shi makabartar nan, suka tafi makabarta ga baki ɗaya, to sai ka ga 'yan uwa ana gama binne shi Allah Allah ake. Idan malami yana wa'azi ma a ga malami ya tsawaita, a dinga cewa a takaita, a takaita, an kosa a tafi a bar shi. Dukiya kam dama ba za ta biyo ka makabartan ba, tana can gida. To kaga da dukiya da ahalinka, iyalanka kenan sun tafi sun barka. Abin kawai da zai zauna tare da kai shine aikinka. Wasu malaman kuma suka ce halinka, ko aikinka ko halinka, duka dai abu ɗaya ne, shine abin da zai zauna tare da kai a kabari. To kuma zaman kabarin nan wani irin zama ne mai tada hankali, mai rikitarwa. Ko ɗaki ne da a ce za a gina ɗaki a yi ƙofa guda ɗaya ba windo ko ɗaya, a ce za a sa ka a cikin ɗakin. Ana gama sa ka a ɗakin nan sai ka ga an ɗauko bulo ana toshe ƙofar ɗakin. Ba ƙaramin tashi hankalinka zai yi ba. Komai girman ɗakin fa, a ce ba windo kuma za a toshe ƙofa, babu ƙofa, ba ƙaramin tashi hankalinka zai yi ba. To balle kabari, kabarin nan babu halin ka tashi ka zauna, ba wurin zama, ba za ka zauna ba. Babu yadda za ka yi ka canza kwanciya, nan ɓarayin ya gaji bari in juya nan ɓarayin. Babu yadda za ka yi kai wannan. Yadda aka sa kan nan haka za ka kasance. Wajen haƙawan ma sai an tabbatar in ya ɗan yi faɗi za ka ji ana cewa a'a kar ku yi, zai yi faɗi da yawa wannan. Ana so a sa ka ne yadda za a sa ka sukuf ka wuce, ba za ka murgina ta nan ba, ba za ka murgina ta nan ba. Sannan idan aka saka kan nan za a sa wasu abubuwa a toshe saman naka yadda ko ɗago kanka ba za ka iya yi ba.
Sannan bayan wannan a sa turɓaya a rufe ka ruf har sai ya ɗaga ya yi tudu. Kuma kullum manzo Allah yana gaya mana mu tattali dan wannan, dan zaman kabari. To shi mumini idan ya tafi lahira yana mumini, ko in aka kai shi kabari yana mumini, aka yi masa tambayoyi ya samu ya amsa, manzo Allah ya ce sai a buɗa masa kabarin, sai a yalwata, sai kabarin ya zama yadda kasan gari guda, yadda kuma a cika kabarin da haske mai kyau ga ƙanshi, sai ka zama kawai kana shawaginka, kuma sallolinka da kai masu kyawu ɗin da sai zama abokan hiranka. Idan lokacin sallar asubahi ta yi, sai sallar asubahin da kai mai kyau sai ta zo maka kyakkyawan sifa, sai ta zauna ku yi ta hira, ku yi ta hira, ku yi ta hira, tana da mai maka kewa. Ba za ta tashi ba sai lokacin azahar ya yi, sai ta tashi ita kuma azahar sai ta zo. Shi yasa ake so mu dinga kyautata sallah. Idan ka yi ta da kyau haka za ka ganta da kyau. Za ta zo ku yi ta hira, ba za ta tashi ba sai la'asar ta zo. Ita ma ku yi ta hira, ba za ta tashi ba sai magariba ta zo. Ku yi ta hira, ba za ta tashi ba sai isha ta zo. Ku yi ta hira, ba za ta tashi ba sai asuba. Haka za a yi ta juyawa, haka za a yi ta juya kwanukan har sai ranar tashin kiyama. Sai ka ji annabi yana cewa alƙabaru awwal manzilin min manazilil akhirah, fa in kana khairan fama ba'dahu khairan minhu, wa in kana sharran fama ba'dahu sharran minhu. Shi kabari wai shine masauki na farko ko zango na farko daga cikin zangunan lahira. Kafin ka isa lahira akwai zango zango zango, to kabari shine zangon farko. Sai manzo Allah ya ce idan ka je wannan zango na farkon ka same shi lafiya lau, kyakkyawan masauki, sai manzo Allah ya ce to abin da ke gaban shi ya fi shi kyau. Abin da zaka tarar a gaba sauran zango zangon har zuwa ka kai aljanna to sun fi kabarin daɗi da kyau. Ya ce wa in kana sharran fa ma ba da sharrin minhu, in ko ka same shi sharri ne, ma'ana ka samu masaukin mummuna, ya ce to fa ma ba da sharrin minhu, abin da ke gaba to ya fi wannan muni, ya fi wannan muni. To da haka dole ne mu tsaya mu tattali saboda rayuwar da za ta zo nan gaba. Wannan rayuwar ta mai karewa ce, amfaninta kawai shine mai tattali, mu samu guziri, mu samu guziri. To shine nan muna magana, Allah yana cewa idan aka ce musu zo zuwa ga abin da Allah ya saukar kuma su imani da manzanni, sai su ce ai abin da muka samu iyayen mu kai wallahi ya isar mana. Allah yana mamaki ke cewa a'a, ko da ko iyayen naku la ya alamuna shay'an wala ya taduna, ba san komai ba kuma ba shiryayyu ba ne, abin da kuka samu suna kai ya ishe ku, to lallai bai ishe ku ba. A bi iyaye, idan iyayen shiryayyu ne sai a bi kadamin su, idan kuma ba shiryayyu ba ne sai a bi hanyar shiriya su kuma sai a taya musu addu'a Allah ya gafarta musu. Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, wai ya ku da kuka yi imani, to ga rayukanku nan dai a gare ku, in ji Allah subhanahu wata'ala, ifa zuha, ku kiyaye rayukanku, wa qumu bi salahiha, ku tsaya tsayin daka wajen gyaran rayukanku. Kar ku yadda ku jefa rayukanku cikin tashin hankali ko cikin azaba. Kar ku yadda, kar ku yadda ku jefa rayukanku cikin azaba. Alaikum anfusukum, idan kuka yi haka la yadurukum man dalla, wanda ya bata ba zai iya cutar da ku ba idza tadaytum, idan kuka shirye tu. Wasu malaman suka ce wai abin da ake nufi a nan, wai ba wanda zai cuce ku daga cikin Ahlul kitabi in dai kuka gyaru kuka zama mutanen kirki. Wasu suka ce a'a, ai almuradu gairuhum, ana nufin ba Ahlul kitabi ba ne, saboda wani hadisin na Abi Sa'alabatul Khushani yana cewa na tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam akan wannan ayar, ya ayyuhal ladzina amanu, ay ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Da na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akai sai ya ce itamiru bil ma'rufi, ana nufin ne ku umurni da kyawawan ayyuka, wa tatanahu anil munkari, ku hani ga munanan ayyuka, hatta idza ra'aita shuhhan muta'an, har sai kaga idan in kaga ana bin son zuciya, Ko in ka ga ana bin ƙoro, mutane suna ƙoro, mutum zai maka kyauta ya zo yana maka gori. Aw hawan wa hawan muttaba'an, ko kuma ka ga son zuciya, kowa na bin son zuciya. Wa duniyan musaratan, ko kuma kaga an zaɓi duniya an bar lahira. Wa ijabi kulli zi ra'ayin bi ra'ayi, kaga kuma duk wani mai hankali yana jiji da kai da hankalin nan nasa. To idan kaga wannan, to fa alayka bi khassati nafsaka, ya ce to na hore ka ka keɓanci kanka, daga kanka sai kanka kawai. Abin da ake nufi da wannan ayan, wai wajibi ne kowa kowa ya zama cewa yana umarni da aikin alkhairi, yana hani ga munanan ayyuka. Wannan haƙƙi ne akan kowa, domin hadisi manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, fa in lam yastadi fa bi lisanihi, wa in lam yastadi fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Duk wanda ya ga wani abin ki, to ya canza wannan abin biyadihi, da hannunsa. Sai aka ce to ma'anin biyadihi ana nufin sarakuna ne, su ne in ka ƙi yin daidai za su a yi maka bulala, za su sa a ɗaure ka, amfani da hannu kenan. Idan ba za ka iya ba, kai baka da mulki, baka da wani shugabanci, baka da wani matsayi, sai aka ce to fa bilisani, ka canza wannan abin da harshenka. Sai aka ce to wannan ko maganan malamai kenan. Eh, maganan malamai ne, su ne za su gaya maka Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce. Idan ba za ka iya ba saboda kai ba malami ba ne, to fa bi kalbi, sai aka ce to ka ƙi abin a zuciya. Gashi kana gani ana ɓanna amma ba za ka iya hana ɓannan nan ba, to lalle ka ƙi abin a zuciya. To wannan ayan aka ce abin da take nufi kenan, ku yi hani ga munanan ayyuka. Ya ce ilallahi marji'ukum, makomanku duka zuwa ga Allah ne, za ku koma zuwa ga Allah ne jami'an baki ɗayanku. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, Allah zai ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الخاسرين.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, shahadatu bainakum idza hadara ahadukum al-maut. Wato dalilin saukan wannan ayan, akwai wanda ake ce ma Tamimud Dari, wanda wasu suke cewa Tamimud Dari ko Tamimu ne, Tamimud Dari. Wai da shi da wani ana ce mishi Adiyu, dukkan su suna bin addinin Nasaranci ne a lokacin. Dan uwansa ne Adiyu. Suka yi tafiya zuwa ƙasan Sham tare da su akwai wani ana ce masa Budailu. Shi wannan Budailun bawa ne na Amr bin al-As, shi musulmi ne shi Budailun. Su kuma guda biyun nan su kuma suna bin addinin Nasaranci ne. Eh, da Allah ga wani yaro can, mashin ɗin waye zai lalata shi mashin ɗin nan yana ta murda totur yana.
Ga can yana ta murɗa ta.
Ai kaga ya gudu. To shi Budailun shi musulmi ne. Shikenan su kuma abokan tafiyan su duka masu bin addinin Nasaranci ne, Nasara ne su. Lokacin da suka kai tsakiyar hanya za su je kasuwanci ne, lokacin ana tafiya a ƙasa ne. To sun yi tsakiyar tafiyan, kamar misali a ce daga nan sun tashi za su tafi Kaduna ne. Sai mu ɗauka misali a ce sun kai kamar Fanturawa haka. Tafiya ne lokacin na daji, sai shi Budailu sai ya kama rashin lafiya. Da ya kama rashin lafiya sai ya ji a jikin shi rashin lafiyar nan ba zai kai shi ba, ba zai bar shi ba. Sai ya ɗauko littafi sai ya rubuta duk abin da ke cikin kayan shi. Ya rubuta a kayana akwai kaza, kiman shi zai kai kaza, akwai kaza, kiman shi zai kai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sai nuna takardar, ba san ya rubuta ba su, sai ya ɓoye a cikin kayan. Sai ya ce musu da Allah, ko da ta Allah za ta kasance na rasu don ciwon nan ban ga kamar zai bar ni ba. Ku ɗauki kayana gaba ɗaya ku kai ma Amr bin al-As, shine ubangidana. Kuma ikon Allah sai ya rasu. Da ya rasu, maimakon su ɗau kayan su kai, sai suka bincike kayan. Suna bincikewa sai suka samu wani abu kaman mu ce munduwa haka, dunkulen wani abu. Zinare ne kuma yana kewaye da zinare, za ta kai kiman Kuɗi da yawa, kamar yanzu mu ce za ta kai miliyan 3. Sai suka ɗauke wani abin sai suka saida. Da suka saida sai suka raba kuɗin a tsakaninsu. Da suka raba kuɗin a tsakaninsu suka je suka gama kasuwanci suka dawo. Suna dawo sai suka kai mu Amr bin As, suka ce ga ɗan uwanmu ya rasu amma ya ce mu kawo maka wannan kayan nashi. Shine Amr bin As da ya duba yana binciken kayan sai ya ga wannan takardar da ya rubuta. Sai ya zo ya same su sai ce da Allah ɗan uwan nan nawa da zai rasu, kafin ya rasu ya yi wani kasuwanci ne, ya sai da wani abu. Suka ce ai ban ma isa kasuwan ba ballantana mu sai da wani abu. Sai ce to da ya kama rashin lafiyar nan akwai abin da ya siyar ne don ya sai magani? Suka ce bai sai da komai a cikin kayan shi ba. Sai ce to ai akwai wani dunkulan abu kaza da abu kaza mai kama kaza wanda zai kai kima kaza, ban gan shi ba a cikin kayan. Suka ce a to mu gaskiya ba mu gani ba. Alhali su suka sai da suka raba kuɗin su biyu. Shikenan sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya san ƙarya suke yi tunda shi gashi ya rubuta. Sai ya ɗauki maganar sai ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam shikenan kawai sai Allah ya saukar da wannan aya. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, saboda an kira su aka ce su shaida su rantsuwa kan ba su ɗauka ba, tunda ba musulmi ba ne ai ba su ɗauki rantsuwa wani abu ba ne. Shikenan sai ko suka rantsa akan su ba su ga wannan abun ba, ba su ɗauka ba. Shine sai Allah ya saukar da wannan ayan, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, shahadatu bainakum, shaidan da za ta kasance a tsakaninku, idza hadara ahadukum al-mautu, idan alamu na mutuwa suka zo ma ɗayanku, hinar wasiyati, lokacin da har yayi wasiya, to isnani zawa adalin minkum, a samu mutum biyu ne adalai daga cikin ku su zama mushi shaida. Mutum biyu adalai su zama muku shaida kuma su zama musulmai. Au akharani min gairikum, ko a samu wasu biyun daga wasunku idan ba a samu musulmai ba, saboda akwai wanda za ga ba musulmi ba ne amma kuma adali ne. To a samu wasu biyu daga wasunku idan ba a samu musulmai ba, waɗanda yake ba musulmai ba, kamar Tamimu da Adiyu kenan, waɗannan abokan tafiyar nasa. In antum darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a doron ƙasa, fa asabarkum musibatul maut, sai musiba ta same ku wanda ta kawo har zuwa ga mutuwanku. Ta bi suna huma, a tsaye da su waɗannan shaidun nan min ba'd salati, bayan sallah, aka ce ana nufin sallar la'asar ne. Fa yuksimani billahi, a sa su su rantse da Allah. In irtabtum, idan kuka yi shakka akan abin da suka faɗi, fa yaqulani, sai su ce mun rantse da Allah, la nashtari bihi samanan, wallahi rantsuwanmu ko da an ba mu kuɗi ba za mu canza ba, za mu faɗi gaskiya. Walau kana za qurba, ko da wanda za mu ba da shaida akan ɗan uwanmu ne makusanci. Wala naktum shahadatan lahi, ba za mu ɓoye shaidan Allah ba. Idan muka ɓoye, inna izal lamina al-asimin, to mun zama masu zunubi kenan. Su faɗi wannan kafin su ba da shaidan. Shi yasa ko kotu kaje zaka ba da shaida, sai a saka, sai a ce ka ɗaga hannu ka ce ni wane ɗan wane na shaida zan ba da shaida gaskiya abin da na sani kaza kaza, duk irin waɗannan maganganun wai sai ka faɗa. To shikenan ana saukar da wannan ayan sai aka kira su, manzo Allah ya sa aka kira su bayan sallar asar, ya tsaye da su suka rantse. To kafirai ne, lam yubali abi kalafi khalafa billahi kasma, suka rantse da Allah kan cewa ƙarya ne. Suka rantse da Allah kan cewa ƙarya ne. To amma daga baya shi Tamimu ya musulunta, shine Tamimu Darin, har ya zama sahabin manzo Allah. Da ya musulunta sai ya dawo ya gaskata Qur'ani, ya ce wallahi abin da Qur'ani ya faɗi gaskiya ne, ƙarya muka yi. Mu muka sai da wannan abin muka raba kuɗin, mun raba shi misali naira miliyan ɗaya ɗaya. Ya je ya ɗauko miliyan da ya ce ni ga nawa na biya. Ya je wajen wancan Adiyu din sai ya tarar ya mutu, ya rasu. Ya ce wa magadansu to kun ji kun ji kun ji, da aka kawo miliyan 1 cikin kuɗin shi. Aka kawo miliyan 1, ya zo shi ma ya kawo, ce ga nawa ne mun biya. To shine na Allah ke ba mu labari. Fa in usira ko fa in usira ala annahu mastahaqa, ka karanta fa in usira.
Na ban karanta ba.
To za mu
فإن أسر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Fa in usira ala annahu mastahaqa isman, idan aka tsinkayi cewa kai waɗannan fa sun cancanci su yi ƙarya, Lokacin rantsuwan nan. To fa akhara ne kuma ne makamahu ba, sai a samu wasu mutum biyu a dangin shi wanda ya rasu, sai su tsaya su rantse min allazina suka alaihimul olayani, waɗanda su suka cancanci abin da su waɗannan biyun za su biya in sun yi ƙarya, su ne ‘yan uwan mamacin kenan. Sai zo sai su rantse, fa yuksimani billahi, sai su rantse da Allah su ce la shahadatuna, wallahi shaidan mu haqqu min shahadati ma, ita ne mafi cancanta daga shaidan su, wa mata daina, kuma wallahi mu ba za mu yi ƙarya mu ƙetar iyaka ba, inna izal laminal zalimin, idan muka haka mun zama azzalimai. To da aka saukar da wannan aya na biyun nan, sai manzo Allah ya aika, sai Amr bin As ya zo, shi wanda aka aika masa da takardar. Da haka sai ya tsaya da shi da wani abokinsa, sai suka rantse da Allah cewa waɗannan masu addinin nasarancin ƙarya suka yi cikin rantsuwan da suka yi, sannan wannan munduwan nan su ne waɗanda suka sace ta. To sai manzo Allah ya musu hukunci sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da Tamimu Dare musulunta, sai ya dawo ya tabbatar da abin da Qur'ani ya faɗa, wallahi gaskiya ne, ya dawo da dukiyar gabaki ɗaya. Zalika.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها ويخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Zalika, wannan alhukumul mazkuru, hukuncin da aka ambata, min radil yamin alal warasati, akan ame da rantsuwa ga magada su su rantse. To yin hakan da aka yi a na mai da rantsuwa, na zalika ko?
أدنى أن يأتوا بالشهادة.
Na mai da rantsuwa kan magada, to adina shine mafi kusanci an ya tubi shahadati, akan su wajen shaidun su zo su kawo shaida ala waje ya abu za fuskanta. Da haka lokacin da aka ɗauke ita wannan shaidan aka koma da ita zuwa ga magadan shi wanda ya rasu nan, to Allah ya ce zalika aqrabu, wannan shine fi kusanci li isbatil haqi, dan a tabbatar da gaskiya, min takarar halifi, maimakon a dinga maimaita rantsuwan waɗannan kafiran nan guda biyu. Li'annahu ma la yakhafana Allah tabaraka wa ta'ala, domin su ba tsoron Allah suke ba, za su dinga yin rantsuwa akan ƙarya, ba su damu ba, ba sa tunanin wani abu zai same su. Aw yakhafu, ko kuma suna tsoro ne an turaddu aymanun ba da aymanihim, a dawo da rantsuwan bayan rantsuwansu alal warasata akan magada. To Allah ya ce wata kullaha, ku ji tsoron Allah, bi tarkil khiyanati, ga barin ha'inci, wal kazbi, da ƙarya. Wasu ma'u, kuma ku saurari ma tumaru na biya abin da aka umurce ku da shi, sama kabulin ji na karɓa, idan kun ji ku yarda da shi, ba ku ji ku bar shi a wurin ba kawai, ku ji ku yarda da shi. Wallahu, shi Allah, la yahdi al-qawmal fasiqina, baya shirar da mutane fasikai. Ma'anan fasikai su ne al-kharijina an da'ati, wanda suka fitar ga biyayyan Allah. La yahdihim, baya shiryar da su, ila sabilil khair, zuwa ga hanya na alkhairi. Allah subhanahu wataala baya shiryar da dukkan waɗanda wato suka fita daga biyayyan Allah. Shi biyayya na Allah wato shine ginshiƙin rayuwar dukkan musulmi. Biyayyan Allah kuma, kamar yadda muka faɗi jiya, shi addini gaba ɗaya abu biyu ne, babu na uku. Wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi ku karɓa, abin da manzo Allah ya hane ku ku hannu, shikenan addini. Yana yi bari na bari, shine addinin. Idan mutum ya ƙara daga wannan ko ya rage daga wannan, to addininsa bai cika ba, bai cika cikakken mai addini ba. Amma ka zama cikakken mai addini shine kullum tunaninka. Manzo Allah yana faɗi a cikin wani hadisi yana cewa ahabbul amali ila Allah zikrullahi inda fi'il kullu amrin aw nahy. Wai aikin da Allah ya fi so shine duk lokacin da zaka aikata wani aiki wanda Allah ya umurce ka da shi, ko zaka hannu akan wani abu wanda Allah ya hane ka da shi, to ka tuna da Allah. Shin me matsayin wannan abin da zan yi a wurin Allah? Allah ya yi umarni a aikata shi. Idan Allah ya umarni shi kenan sai ka aikata hankalinka kwance. Idan kuma wani abu ne zaka hannu zaka ƙi, to ka tambayi kanka, shin Allah ya yi hani akan wannan abin ne zan hannun ki? Idan ka gane cewa Allah ya hani akai shi kenan, fa lillahi alhamdu, sai ka hannu hankalinka kwance. Amma in ya zama da duk abin da zaka yi kawai kana yi ne kai tsaye, ba abin da ya dame ka, ko Allah ya yarda ko Allah ya hana, kai wannan ba damuwanka ba ne, in dai abin da zaka yi zai faranta maka rai, to za ko ka tarar da kuma abin da zai bakanta maka rai.
Dole dole ne mai ahalari ma yana gaya mana, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lafi. Bai kamata ga musulmi ya aikata wani aiki ba har sai ya san menene hukuncin Allah akan wannan abin da zan aikata. Hukuncin Allah shine Allah ya yi umarni da ayi ko Allah ya yi hani da aikata wannan abin. Idan Allah ya yi hani da aikata, ka aikata, to ka samu saɓani tsakaninka da Allah. Idan kuma Allah ya yi umarni da aikata, ka ki aikatawa, shi ma ka samu saɓani tsakaninka da Allah. Dole ne yan uwa mu tsaya mu bauta wa Allah daidai yadda yake so. Shi Allah ana bauta mishi ne yadda ya buƙata, ba yadda mu muke so muka buƙata ba. A'a, da yadda muke so muke buƙata ne da sai Allah ya saukar mu da kowa shari'ansa, ya ce kai ga yadda zaka bauta min, kai ga yadda zaka bauta min, kai ga yadda zaka bauta min. Amma da ya yi annabi Muhammadu, abin da ya gaya mana sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ya Rasulullahi, mun aiko ka ne ga gaba ɗayan mutane. Abin nufi a nan wai duk mutanen duniya abin da annabi ya faɗa dole shi za su, abin da annabi ya hana su dole shi ne za su hana a kai, kar su ƙetare wannan. Wai duk rasula fa kada da Allah, duk wanda ya biyayya wa manzon Allah, in ji Allah, to yayi biyayya wa Allah ne. So bin manzon Allah ya zama mana dole mu bi manzon Allah sau da kafa. Yana gaya mana lokacin da zai rasu, yana cewa zai tafi zai bar mana abubuwa guda biyu. Abubuwan nan ya ce zai bar mana Alkur'ani, zai bar mana iyalan gidansa, kitaballahi wa itarati ahli baiti. Ƙur'anin nan ya ce a ciki akwai bayani akan komai na rayuwar nan na addini, komai da ka sani na rayuwa, ma faratna fil kitabi min shay. Allah ya ce ba abin da muka bari ba mu sa a cikin Alƙur'ani ba. To duk abin da ka nema ka rasa, je ka Alƙur'ani zaka gan shi. Idan karatun ka bai kai ka gani ba, to ka je ka samu wanda ya fi ka karatu zai nuna maka shi. Sannan ya ce iyalan gidana, iyalan gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam nan su ne waɗanda manzo Allah yake faɗa, yake cewa ahlu baiti kasafi na nuhin man ta'allaka bihim naja. Iyalan gidana kamar jirgin Annabi Nuhu suke. Lokacin da aka yi ruwan dufa da zamanin Annabi Nuhu, duk wanda bai shiga jirgin Annabi Nuhu ba wallahi bai tsira ba, sai dai halaka. Annabi ya ce to haka ni ma iyalan gidana suke kamar jirgin Annabi Nuhu ne, duk wanda ya ɗamfari da su wallahi ya tsira. Da haka dole ne mu so iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dan sunnan yana ce mana mu riko gare ta, abdu alaiha bin nawajizi, wai mu riƙe ta gam da haƙoran mu, haƙorin da idan ka riƙe abu ba wanda ya sai fisge, to da kaman shi da haka za mu riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan muka yaka wallahi shine za mu tsira. Da fata Allah subhanahu wataala ya sa mu tsira. Allah ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya fi mana kurakuranmu. Kamar lokaci na gani yayi ko lokacin sallah lokaci yayi, mun kai sumu ne ma ko an kallo da saura kai
وإذا
nan me to na'am yau mai jima'ul lahu na'am saura aya da to mu je dan.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت العلام الغيوب.
Yau mai jima'ul lahu rusula, ranar da Allah zai tara manzanni ran tashin kiyama. Al'adar Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya ambaci hukunce hukunce a cikin Alkur'ani, hatta ta karratul akamu, a idan hukuncin ya tabbata to sai kaga Allah kuma ya mana wa'azi da lahira. In ya ambaci hukuncin duniya to kuma sai ya tunato mana lahira, saboda mu riko da waɗannan hukunce hukuncen duniya don mu isa lahira lafiya. Sai yana gaya mana nan, ka tuna ranar tashin kiyama, ranar da Allah zai tara manzanni gaba ɗaya. Sai Allah ya ce musu, ya gaya mutanen su, ma za ujibtum, ya ce wa manzanni ma za ujibtum, wai da na aike ku da sako, da kuka kai saƙon nan da me suka amsa muku, da menene suka amsa muku su al'umman naku? Ma za ujibtum, mallazi ujibtum hina da autum ila tauhidi, ma qala qaumukum, me mutanen ku suka ce? Qalu, sai ce la ilma lana, Allah wallahi ba mu sani ba, innaka anta allahul ghuyub, kai ne ka san abin da ke ɓoye. Ma gaba anil ibada, duk abin da ya buya kan bayi Allah kai ne mafi sani game da shi. Zahaba anhum ilmu, sanin abin ma ya tafi gare su, na shiddata hawli yawmil qiyamah, saboda tsananin tsoron tashin kiyama.
Annabi an aiko shi, mutanen shi wasu sun kashe shi, wasu sun jajjefe shi, wasu sun zazzage, sun gaya mashi munanan ayyuka. Amma idan Allah ya tambaye shi ran tashi kiyama, wai da na aike ka me aka yi maka? Ko sai ka ya ce Allah ban sani ba wallahi, kai ne ka sani. Tsananin tsoron wannan ranar ya sa ya manta ma da abin da aka yi mishi. Annabi ba kenan. To ina ga ire-iren mu kuma? Ina ga ire-iren mu? Shikenan. To idan suka faɗa haka, a innaka anta allamul ghuyub, ko kai ne masana abin da ke fake, ma ga ba anil ibadi, abin da ya buye daga cikin bayi. To saboda tsoron tashin kiyama wa fazihim da razanin da suka yi sa suka manta. To sun mai shaduna ala umayhim lamma yaskutuna, idan suka natsa aka yi shiru, to kuma sai zo su ba da shaida akan al'umman su. Nan Allah ya gaya mana cewa manzanni saboda tsoron firgita za su ce la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Bayan haka kuma idan hankali ya dawo musu sai su ba da shaida akan al'umman su cewa sun isar da sako amma an karyata su. Sun isar da sako amma an karyata su. To daga nan sai Allah ya ci gaba ya ce mana:
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كفوت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Na'am. Sai Allah ya ce mana har yanzu iz qala Allahu, wai ku tuna lokacin da Allah zai ce ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa dan Maryama. Wannan fa labarin tashin kiyama ne Allah zai kawo mana, har an riga an yi tashin kiyama fa. Malamai suka ce wannan rayuwar da muke yi, wato kamar yadda ake yi ne yanzu, za a haɗa fim shekara wajen 5 da yin fim, sai a sa muku yanzu, sai kaga kai kana kallon sabon shiri ne, an riga ku an yi shi tuntuni. To shine na Allah yake ba mu labari, ka tuna lokacin da Allah yake cewa ya kai Isa dan Maryamu, a uzkur ni'mati alayka, ka tuna da ni'imar da ne a gare ka, wala walidika, da wanda ne mahaifiyarka, iz ayyatuka, yadda na karfafe ka bi ruhil qudus, da ran sarki shine Jibril. To kalliman nasu fil madi, kai magana da mutane kana tsumman goyo, wa kahalan, kai magana da mutane, za kuma kai magana da mutane kahalan kana gwarzo. Nan yana fa'idantar da cewa Annabi Isa zai dawo kenan kafin tashin kiyama, domin lokacin da aka ɗauke zuwa sama bai kai matsayin kahalu ba, bai kai gwarzo ba, kamar yadda ya zo cikin Ali Imran kenan. Wai zallam cikar kitabu, ka tuna ni na baka ilimi na sanin littafi, ka kuma iya rubutu, domin Annabi Isa yana ɗaya daga cikin wanda duk duniya sun fi kowa kyawun rubutu, iya rubutu. Annabi Isa kenan. Wal hikimata, kuma na baka annabta, nan hikimata yana nufin annabta. Wat Taurata wal Injili, kuma ka san attaura, ka san Linjila, shi ya san attaura, ya san Linjila, duka ya haddace su. Wai saluku min ad-dini ka hay'atat dairi, kuma da zaka kwaba ƙasa sai ka halicci kamar tsuntsu da ƙasan nan bi izini, wannan da izini na ne. Fatan fofiya, idan ka busa ta haka kawai fata kuna da'irar bi izini, sai ta zama tsuntsu, sai ta tashi. Allah yana tuna mishi ne, ka tana duk waɗannan abubuwan da ne maka ya kai Annabi Isa. Wa tubrul akama, kuma kana warkar da wanda aka haife shi makaho. Ka san ba cuta mai wuyan magani irin cutar da aka haifi mutum da ita. To Annabi Isa za a haifi mutum makaho zai warkar da shi. Wal abrasa, kana kuma warkar da mai kuturta bi izini, duka da izini na, inji Allah. Wa yuskhrijul mauta, ka tuna lokacin da kake fitar da matattu min kuburin, daga kaburburan su, bi izini, da izini na. Mutum yana kabari an rufe shi shekara 100, in Annabi Musa ya zo, in ka san sunan shi kawai, in ya ce wani tashi, kawai sai ga kabari ya buɗe, mutum ya taso da rai. Duk yana wannan. Wa suka faftu bani Isra'ila anka, kuma Allah ya ce ni ne na kare bani Isra'ila, ba su iya yi maka komai ba da suka nemi kashe ka. Wa iz jituhum bil bayyinati, lokacin iz jituhum bil bayyinati, lokacin da ka zo musu da hujjoji da mu'jizozi, fa qala allazina kafaru minhum, sai kafiranci suka ce in haza, wannan abin da ka zo da shi ba komai ba ne illa sihirin mubin. To wannan sihiri ne kawai bayyananne, wannan tsafi ne, ba wani abu ba ne. To Allah yana gaya ma ne Musa dukkan tuna waɗannan abubuwan ne maka kaza, ne maka kaza, to ka san akwai magana da za ta biyo baya. Ko mutum ne ka ji ya tsare ka ya ce wani yanzu kai kamar ni da ne maka kaza, ne maka kaza, ne maka kaza, ne maka kaza, to ka san kafin ya gama magana akwai abin da zai gaya maka, kila ka mishi laifi ne, Kila ya ce amma kai ne har zaka je kana kaza da kaza da kaza a kaina. To shi ma Annabi Isan ina jin abin da Allah zai ce mishi kenan nan gaba, ba mu sani ba, muka zo gobe insha Allah za mu ji menene Allah zai faɗi a gaba, in Allah ya sa muna raye. Fata Allah subhanahu wataala ya amfani mu da abin da muka karanta, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا ودائنا وآسنا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.